Labari da ɗumi-ɗuminsa. Majalisar Dattawa ta bayyana lokacin da za a bayyana sunayen ministocin Tinubu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana lokacin da sunayen ministocinsa da aka daɗe ana jira za su isa majalisa domin tantancewa. Sannan kuma Opeyemi Bamidele, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, ya bayyana cewa shugaban ƙasar ya gaya masa cewa sunayen za su isa majalisa a ranar Alhamis. Bamidele ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya gaya masa hakan ne lokacin da ya kira shi ranar Talata domin ya taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sunayen ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu za su isa Majalisar Dattawa a ranar Alhamis 27 ga watan Yuli. Opeyemi Bamidele, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, shine ya bayyana hakan a wajen wata lacca da aka ƙaddamar da wani littafi domin murnar zagayowar ranar haihuwarsa a birnin tarayya Abuja a ranar Talata 25 ga watan Yuli. Jaridar Leadership ta rahoto wannan rahoto cewa Sanata Bamidele ya bayyana cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kansa ya gaya masa cewa sunayen ministocinsa za su isa majalisar ranar Alhamis lokacin da ya kira shi a waya domin ya masa murnar cikarsa shekaru 60 a duniya. Bamidele ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya kira shi da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Talata cewa ba zai samu halartar lacca da ƙaddamar da littafin ba, saboda yana son ya kammala haɗa bayanan da zai tura wa majalisar nan da sa'o'i 48. Shugaban masu rinjayen ya ambato shugaban ƙasar yana cewa, "Bari na gaya maka, sannan dole ka ƙarfafa min gwiwa. Ina son ba zan halarci komai ba a cikin sa'o'i 48 masu zuwa, saboda dole saƙo ya isa zuwa ga majalisar dattawa, saƙo mai matuƙar mahimmanci. Shugaban ƙasa ya yi min addu'a. Mu gaya wa 'yan Najeriya su yi masa addu'a ya yanke hukunci mai kyau a cikin sa'o'i 24 masu zuwa, ta yadda idan 'yan Najeriya suka ji sunayen ministocin za su ce lallai hakan ya yi. Sannan ku taya ni yi wa shugaban ƙasa addu'a, yana buƙatar kaucewa irin abun da zai yi rinjaye a kansa ya yi zaɓen tumun dare." A wani labarin na daban kuma, an samu 'yar hatsaniya a majalisar dattawa bayan sanatoci sun taso Sanata Adams Oshiomhole a gaba bisa zargin sata da ya ɗora musu. Sanatocin sun nemi Oshiomhole da ya nemi afuwa na kalaman da ya yi ko kuma su sanya shi a wato fuskancin kwamitin ɗa'a ko kuma su saka shi a fuskancin kwamitin ɗa'a. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.